Masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da jaruma celebrity wacce duniya ta santa kuma take yayi. Ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana, ina yi muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sunana Sadiya Sani.
Fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
Ai gaskiya fina-finai an ɗan taɓa su.
Za ki iya gaya masu kallon ki sunan guda uku?
Eh to, kaga a fim ɗin Sirrin Ɓoye na fito a Biyarabiya. Ana kira na da Buki.
Kin fito a Biyar Biya, sai kin ɗan kwatanta wa mutane yadda kika yi acting a cikin fim ɗin na Yarabanci.
Salamu alaikum. Ah, wannan yaro mai kallon mutane suna faɗi. Ah, na san si, na san gidansu, na san mamansi. Mu je mu siyo wansi da shi da mamansi, yaron ki zai fito.
To, sai na gaba.
Eh to, na fito a wani shahararren fim mai suna Shargalle. Yanzu haka muna kan ɗaukan shi. Yana kan YouTube channel mai suna Kilina Hausa TV.
To yanzu misali, a wani fim kika yi, wani scene kika yi a ciki wanda ya burge ki?
Kai, gaskiya na yi sinasine da dama waɗanda suka burge ni.
Ɗauki guda ɗaya wanda zaki nuna masu kallon ki.
To, akwai wani scene da muka yi wanda Yohanasu Sani take zuwa, na dama kullun fulawa na, take watsa min a jiki. Take min masifa, tana cewa ina lalata yaran mutane. Sannan kuma a Gidan Hada-hada.
Kafin Gidan Hada-hada, wani acting kika yi lokacin da Yohanasu Sanin ta zo? Masu kallon ki za su ɗan kwatantawa yadda kika yi.
Abokina, abokina, kai na ciwo yake.
Haka za ki nuna masu kallon ki, saboda da zarar sun gani za su ce ita ce wallahi.
Wani wanda Yohanasu Sani Take ce mun?
ta shigo? Eh. Eh.
Gaskiya na manta.
A'a, faɗa kuka ko masifa ko kuma wani
Faɗa muka yi akan ina lalata yaran mutane.
To ɗan gwada wa masu kallon ki yadda kika yi masifar.
Na ce ba dama Allah ya rufa maka asiri sai a dinga bibiyan ka da sheri, ya rayuwa da haka daga asirin mutum ya rabu ku dinga bibi. Nake daga ina business fa nake yi fa. Kai jama'a, to Allah ya shiga tsakaninmu da ku.
To, sai na uku.
Masu bibiyan mu da sheri. Allah ya mana katangan ƙarfe da ku.
Amin. To, sai na uku.
Wanne kenan?
Wanda kika ce kin fito shi ma a ciki.
A wanne?
A fina-finan da kika yi guda uku aka ce kin faɗi biyu, saura na uku.
Gidan Hada-hada.
A me kika fito?
Akwai inda muke cashewa da ni da 'yar auta. Saboda na fito ina da masifa gaskiya a Gidan Hada-hada. Ba ni da haƙuri ko kaɗan. Domin cashe da ni da ita.
Me ya ja ra'ayinki kika shiga harkar fim?
Gaskiya abubuwan da suka ja ra'ayina suna da yawa.
Kamar?
Eh to, ina kallon yadda ake faɗakarwa, nishaɗantarwa, mutane kuma suna kalla suna jin daɗi. To ni ma sai na ce kai, gaskiya in Allah ya bani dama zan yi ƙoƙari ni ma in ba da gudunmawata a ciki.
Sai kin yi. Ki gaisa da masoya, wanda fatan alkhairi kike wa masoyanki?
Masoyana, kullum cikin fatan alkhairi nake muku. Ubangiji Allah ya ƙara soyayya.
Kin gode?
Bar mu, na gode sosai.
Ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-hada TV tare da haɗin gwiwar Diesel Film Production. Mun gode.